المدى فاتقه إمامه دون المدى، وخامرت نفس أبي الكبر جوى حتى هواه الأدب في من قدا. وابن الأشج الخيل ساق نفسه إلى الرداء دار واقترم الوداع من دون التي أملها سيف الإمام المنتظر. وسما قبلي يزيد طالبا
وما وها ولا ولا.
واقتربت دون التي رام، وقد جد به الجد اللعيب هل أنا بدء من أراني
القربى. الأولى جار عليهم سيف دار واعتدى، على
وإن المقادير التي أكيده لم أعلمي وقد سما أمر إلى أوتاره فاتت منها كل آل مستوى، فاستنزل السباع كسرا وهي من أقابل الجو على منتهى، وسيف استعان همته حتى
أبي الشعوى.
رمى أبقد
شاوي المنتهى، فجرع الأبوش ثم نافعا وجل من كبدان مكراب الدمى، ثم ابن هند باشر النيران يوم أوار تميما بالسلامة لي ياسين يناجي همتي تأتوا رجاء فاغتما.
Na'am. Imru'ul Qais.
Cewa Imru'ul Qaisu.
Na'am.
Faslun fi af'alir rijal sabiqin. Fasalin da yake bayani akan gwaninta da bajinta da sadaukantakan mutanen da suka gabata.
Na'am.
Da himma irin tasu, in suka sa abu a gaba za su iya yin su, ko da zai ba su zuwa dama ga mutuwa don su cimma burinsu za su.
Na'am. Imru'ul Qais jara ila mada.
Kaga Imru'ul Qais ya tafi zuwa fage dan ya ɗauki fansa akan wanda suka kashe ubansa. Fa ataqahu imamuhu, mutuwarsa sai ta tsere shi a yawon neman fansa, dunal mada, ko ba bayan fagen da ya nufa. Da haka ba laifi ba ne dan ka sa wata himma akan ka cimma wani buri, kai iyayenka, in Allah ya kaddara ma kaiwa zuwa gare shi kenan. In kuma mutuwa ta same ka kana kan wannan himmar, to dai kayi ƙoƙarin ka, kayi naka ƙoƙarin.
Wa qama nafsu Abi Jamra.
A nafsu Abil Khaibri, ran Abul Khabari, hamarat, ta cuɗanyi jawa baƙin ciki, ta cuɗanya da baƙin ciki, hawa'ul hatafu, da mutuwa ta taro shi man karhawa a cikin wanda ta taro, saboda tsananin damuwa da abin da ya dame shi, sai ya zamanto baƙin cikin da shi saboda mutuwarsa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da abin da ya same ka la ta gara haka ya fushi, saboda fushi yana da illa. Wa ibn al-Ashajji.
Wa ibn al-Ashajji al-Qailu.
Haka nan Abdurrahman dan Ashajji, wanda yake sadauki, wanda yake alƙailu, hakimi, hakimi.
Saqa nafsahu
ila rada, ya gangarar da ransa zuwa mutuwa, hizar zatul ida, don gudun dare abokan keta, saboda yadda su suke da san girma da kiyaye mutuncinsu da kare abin kunya, almaniyatu lil ar, gara a mutu da ga abin kunya. A mulkinsa a ce ga wani talaka yayi kuka da shi, ai gara in mutu. Saboda haka ya kora kansa zuwa mutuwa don gudun ka ai dare keta. Ya ja wucewa ne aka yunwa na yanzu ba ruwan su dai ku ta yunwa ku mutu ba. Amma idan dai mutum mai ƙoƙari ne, ai shi da a ce yau wani aibi ya same shi, gara duk yadda zai yi yayi, ko da mutuwa ne akan kare wannan aikin nasa, ya zama masa shine mafi alkhairi. Na'am.
Waqtarama al-wabbahu min duni allati amallaha.
Warahu, wato a saiful himami, takobin mutuwa, ikhtarama, ya datse wa bahu, sunan wani mutum ne, min duni lati amalla, kuma bayan abin da ya niyya ya nufa yake burin samu, takobin ku almutura zararre, takobin mutuwa zararre ne ya ɗauki ma wuya, bai kai ga cimma nasara a cikin abin da ya sa a gaba. Shi yasa muddin fama, muddin rai, muddin fama. Bai kamata mai rai a ce ya tsaya ba yana tsoro ko kuma ya koma ƙasa ba. A'a, so ake mutum ya zama mai himma akan abin da ya sa a gaba na alkhairi. Kada ya zama mai kasala ko mai rauni a cikin abubuwa na neman alkhairi a rayuwa. Duk abin da ake wani namiji yake yi za a ce ya burge, to kai ma namiji ne, in kai za ka iya. Kada abu ya dinga zamantowa kowa ya koma mai rauni. A'a, so ake a samu jarumai.
Faqad sama qalbi Yazidu taliban sha'awal ula.
Yazidu ya ɗaukaka ƙabali gabana ɗaliban sha'awar ula, yana neman fagen ɗaukaka, fa ma waha, bai rauni ba, wala wana, bai kuma yanke ba, bai yi rauni ba a cikin neman fagen ɗaukaka. Shi yasa in dai kana neman wani abu na ɗaukaka, to zagi damtse ake, ɗan mara aiki. Wa'insu abubuwa na ban tsoro ko na wani abu ba zai sa ka juyo ba. Da haka ake jarumi, amma ba mutum ya zama rago ba. Fa'atarat
Fata ragar dunan ladhi rama. Wa qad jadda bihi al-jaddu al-haym al-qurab.
Mutuwa sai ta tare tsakaninsa da abin da ine ma. Wa qad jadda bihil jiddu, ƙoƙari ko ya yanke a gare shi, alluhaimu, wato mutu alqurba mai tsanani, fatar sai ta tsare masa, ta yanke masa abin da ine ma, bayan ga tsabin ƙoƙarin da ya saura kiris ya cimma burinsa, amma ya mutu. Saboda haka ba wani abu ba ne.
Hal ana nam bid'un min quranin al-ula?
To ni ne farko a cikin shugabanni ula wanda suke ma'abuta ɗaukaka, jara alayhim sarfu dare da canjawa zamani ya zamanto ya zalunce su, wata da musu shishigi, sun yi ƙoƙari sun gina abin da za su gina na ɗaukaka, shiga za su yi su samu ɗaukaka, kuma Allah ya kawo mutuwa ta yanke su. Ai ba ni ne aka na farko ba, balantana ce ai ni ma ina tsoron ka sai na gama wahalar nan kuma ya zamanto ni na mutu na bari. A halan dage. Eh, idan gini kake, idan ƙoƙarin ka gini na gani na faɗa, raka ce to kwana nawa za a yi? Ai naka ta ishu abada. Yau za ka rayu har abada. Eh, in mota ce mai ɗan kyalli kyalli mai lankwa ka samu si a ƙwarai kuwa ba ga ba ustaz ba zai ji daɗi ba. Ka ce wani wai kana tsoron wai fage a wai mutuwar ta wai gama. Baka san akwai yan shekara 120, 150 ba, ka sani ko muna cikin su? Eh, shi ne magana. Ba ka dinga zancen wani abin da yara da muka dinga ai ka dage idan damar ta samu a dama. Yawwa, ba ni ne farko ba a cikin waɗanda suka zamanto sun samu ɗaukaka kuma zamani yanke su kuma bayan abin da suka nufa ya shishigi da zalunci a gare su. Baka san akwai wanda ba aka yi ɗaurin aure ka gama kan ya shiga ɗakin ya mutu, ko ita amarya kan a shiga ɗaki ta mutu, ko kuma ya ci mulkin kai ya hau kujerar ya mutu, nawa aka yi? To wannan zai sa a fasa nema? Haba, yanzu aka fara. Eh, ba yake tunanin mutuwan ana harka. Shi ne malam, za mu je.
Fa in anadatni al-maqadir alladhi akiduhu.
Idan kaddara allaci wannan da akidu nake dabara in kauce mata, sai Allah ya kaddara ta same ni, lam
Lam qala fi
Lam alu fi ra'abisa, ba zan takaita ba. Lam alu ba zan takaita ba fi ra'abis sa'a a cikin gyara abin da yake ya lalace, da abin da ina ƙoƙarin yi aka samu baraka, to ba zan takaita wajen gyara wannan baraka da kuma ci gaba da nema. Ai ba a cewa idan an yi samu ta baraka shi kenan kawai bari a koma a kwanta. Ina karo da kwai da dutse, ai ana yi koda su ɗaya ne, kuma a sake ci gaba, a ce za a tsaya. Shi yasa kar dan ka fara abu ka samu tuntube ka ce za ka koma. A ba haka maza suke ba. Namiji sai ya tuntube 10 kuma ya sake komawa. Kai ta yin abin baka cimma ba, kar ka fasa har sai ka cimma. Allah ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mafificin abin da Allah ya saka dukkanin annaba. Mutum nawa ya dinga bi gida, loko, sako, gari, kabila daban-daban, wannan su ce kaza, wannan su iya da wannan, haka aka yi ta yi har daga ƙarshe Allah ya kai musuluncin ya koma ƙasar Madina, sannan Allah ya ɗaukaka shi. Idan da haka ne, tun daga farko mutan gida da abin da suka fara raddi mummuna, aka fito wurin shaga da aka dinga fama da su, sai da ta kai an bar magarin an tafi Habasha, ba su bari ba suka je Habasha, aka dawo suka ninka azabar, aka tafi Madina suka ba suka ƙara cutarwa, sannan kuma can aka je aka samu munafukai yan saraka noke, su kuma suka fi ma cutarwa daga Qurayshawa. Ga Yahudawa a kewaye da musulmi suna ta kulle kulle da makirci, kullum annabi yana yi suna warwarewa, banda kabilu loko da sako da annabi ya dinga shiga yana kai tallan musulunci, ana cewa ba za a karɓa ba ko a faɗi magana mara daɗi, amma da aka jure sai daga ƙarshe me musuluncin ya zama to ya ɗaukaka, kowa ya bi. To koyi da manzon Allah kenan. In ka sa abin alheri a gaba, kanka dan kayi tuntuɓe ko ka samu wata matsala ɗaya biyu ka ce wai ka fasa, a dan mara aiki a ƙara. Eh, in harkar kasuwa ce, ka siya ma ka faɗi, riba ce. Ai ko ba kuma ka yi ilimi a wannan faɗuwar da kai, in ka siyo na biyu ba za ka faɗin ba, sai kai ƙoƙarin ya za ka kauce daga nan, kana nan sai ka ji ana cewa ka zama ɗan gwate. Amma ka ce a kan ka fita a sai dai dare ɗaya Allah ka yi bature ka taka ka lissafa ka ɗebe, ba za ka yi ba kenan, sai an jure. Eh.
Wa qasama Amru ila autarihi.
Amru ya ɗaukaka ila autarihi, zuwa wato neman jini, shine neman fansa. Ba ta ɗamin ha, sai ya saukar da kulla alin, dukkan wani abin da ya ɗaukaka, almustama, abin ɗaukakawa, duk wani abin da yake ya ɗaukaka sai da ya kaskantar da shi, ya cimma nasararsa.
Fastanzala zabba'u qasran.
Amr bin Abi Hubayshi, Amr bin wane ne, Abras, wanda yake sai da saboda ɗaukar fansa isa Aka datse masa hancinsa la'amarin ba kada Aka a wani abu ne ɗan ƙanƙani dan ya ɗaukan sa isa ya yanke hancinsa, ya yanka jikinsa, sannan ita neman fansar.
Na'am.
Kuma da hakan sai da isa ko da Zabba'u daga kan gadon sarautar ta ya yi kanta da makami izare ta ci aure ni zaka ciwo amana, ta tsalle za ta faɗa rami. Ya san wannan ramin daga ƙasar haƙƙi zuwa yaman za a je, sai ita ke gurin ya dariya ta ci haba amu, ai baka isa ka kashe ni ba. Sai ce to waye zai kashe ki? Ta ce biya di la biya da amur, da hannuna zan kashe kaina ba da hannun amur ba. Saboda haka ya sako da ita ƙasar dole. Wahaya min uqabil luhi, tana daga gaggafa na sararin samaniya, luhil jawi, gaggafan sararin samaniya, a alamun ta ma mafi ɗaukakar madogara, mafi ɗaukakan matsayi da take da shi, amma sai da ya sako da ita kasa. Saboda haka kaga shi ya dage kuma ya cimma nasara. Dan an faɗa ba wanda sun yi ƙoƙarin ba su kai ba, kar ka ji jikinka ya sanyi, to akwai wanda suka dage suka kai. Wasaifu.
Wa sayfu ista'alat bihi himmatuhu.
Saifu zai zana. Himmarsa ta ɗaukaka da shi.
Hatta rama abad sha'ab al-murtama.
Sai da ya tafiya zuwa mafi nisan fage, almurtama, wanda yake abin jifa zuwa gare shi. Shi lokacin da aka ce ga kafiran, ga sarakunan Habasha ko mayaƙan sun zo sun mamaye garinsu, ya rasa yadda zai yi, suka gurin hijira, ya faɗi tashi sai da ya je ƙasar wato waɗanda suke Rumawa, inemi a su taimaka masa. Suka ce gaskiya su wannan garinsu sahara ne, in sun ba shi ma taimako aka je dan an ci yaƙi an nasara, to me za a samu? Yadda dai yanzu ka ga turawan yamma ba su taɓa taimakon ka in ba su san da abin da za su samu ba. Me za a samu? Kawai ku ƙyale shi, ya za a yi masa tutun da ya zo kan zo ya zo gidan sarauta ya nemi taimakon mu, ka ce a samu kuɗi a bashi, a kulla dinari, ya ce to ka yi haƙuri ka ɗau wannan, ka je ka san yadda za ku ɗan rarraba yadda za ku samu sauƙi. Ya ce ya gode. Da ya fito ƙofar fada da yake shi ya san rayuwa, sai ya kwanci zinar, sai dinga raba almajirai sadaka da rabar da shi ta jefar da jakar. Sai aka koma aka ga sarki, mutumin da ka ba zinar ya ba talaka almajirai, sai a kira shi, kai mu baka irin wannan dukiyar kyauta ta saraki ka zo ka wulaƙanta mu? Shi ranka da me zan da zinari? Ƙasa ta inda awaki suke kashi ma akan zinari suke, inda muke shuka dawa da masara akan zinari muke, mun fi ƙarfin wannan, ba su ne a gaban mu ba, muna da su. Sai ce to a tsayar da shi. Ya sake tara cabinet office, aka zauna aka sake meeting, ya za a yi da wannan mutum ne? Wasu suka ce gaskiya tunda akwai kuɗi kar a bari. Kuma yanzu ya za a yi? An ce za a yi shi, ya za a yi? Suka ce to ai akwai waɗanda dama suna kurkuku an yanke musu hukuncin kisa, to a ɗauko su a ba su makami, a ba su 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 tafi, dama an kashe su kasassu ne, yan kuma an nasara a kira sai mu zo mu ɗebi ganima. To sai Allah ya sa shi wannan Saifu zai zane ista'allat bihi himmatu, himmarsa ta ɗaukaka hatta ab'ada sha'awar murtaba, har sai da ya kai fage mafi nisa a wajen jifa. Fajar ra'al ahbusha, sai ya kwankwada wa Habasha wanda suka mamaye garin summa naqi'an, naqi'an ba naqi'an ba ne, naqi'an, sai ya kwankwadar da su guba mai hallakawa wanda da an sha ake mutuwa. Haka ije sai da ina sa a kansu. Wa tallamin gimdana mihrabar duma, ya saukar da wato gunki abin rusawa daga gurin da ake ce musu gimdan. Da haka ashe ba kowa ne yake yin himma a gabe ci ba, wasu kan samu, wasu kuma sukan abin nan. Da haka yanzu in ka zage rantse daga nan ka tafi hambara da neman abu, ai ba abu kai ba, suka ci kai ba. Eh, akwai wanda suka himma suka samu. Da haka ba kwanci dan mara. Eh, su mabar hinde.
ثم ابن هند باشرت نيرانه.
Sannan Ibnu Hinde da ya alkawarin sai ya kashe mutum 100 daga Tamimu, saboda abin da suka yi na rigima da su, ya alwashin sai ya kashe mutum 100 na Tamimu.
Yawma
Ya dinga farautar Tamimawa, duk wanda ya san Tamim ne in haɗa shi sai ya kashe shi. Ce ɗaya kenan, biyu kenan, uku kenan, har aka zo 99 irinsa wanda zai cika shi. To Ibn Hindin da ya kunna wannan wuta, yi wannan alwashi cikin dare a tsakar daji, ga sanyi, ya kunna wuta yana jin ɗumi.
Yawma uwarat tamiman bisila.
Ranar da ya zamanto wani mutum daga Bani Tamimu sanyi ya buƙatar da shi zuwa jin ɗumi, to uwarar sai ya kunna wato tamiman wannan tamimu bisala da wannan wutar tasa. Ma'ana da shi wannan mutum ya hango wuta ya zo ya fara jin ɗumi, sai ce waye wannan? Sai ce wane ne. Ce daga ina kake? Waje kaza nake.
Kai mutumin ina ne? Mutumin kaza ne. Wace ƙabila ce? Banu Tamim ce. Alhamdulillah, kai ne na cikin nan. Kaga ya yi himma kuma ya samu. Kai ma ka himma. Eh, ba ga kadimi ba Qur'ani mutum da wasu ka himma kuma sun samu. Karka ce a ai da wahala, ai ba ana samu. Eh, dage. In ka ce ai girma da matsaloli, sai na Usman yana babban su magidanci da iyali aka saukar da Qur'ani kuma sai da riga kowa haddacewa. Sai da na Ali samari ne, sai da ya riga su haddacewa. Dattijansa da shi sai da ya zama shine na farkon da ya haddace Qur'ani a gaban manzon Allah. Me ya kawo himma? Yasa ana buƙatar mutum ya zama mai himma. Matan lali ya su
Matan lali ya sun yunaji himmati.
Ban taɓa sa wani a gaba na zan yi ba a ce ya asu ɗebe hasu italla i bujuro min ga himmata illa ta dawo sai ko sa rai ya keta shi hafta masu itar watsa shi. In dai na sa rai sai na yi digirin, to sai himmar ta zo na tarwatsa wannan. To haka yake. Zakara faslon rabewa ibul yahmil himla a cikin raƙuman da suke ɗaukar kaya. Aliyatan bil amulati yartami bihal naja'u baina alwal fala.
حسن كاشبا يا هنايا
يرقبن بالأمشاد من جذب البراء.
يسون بباب الدجا وبالبقاء يدعون بالآل إذا آل دفا.
أخبارهن
من جبا ومن وجا مرتومة تخرب من الحسا يعمل كل شاهد ما بقى من دون تاج القلوب والسرى برا الدواء جسمنه فهو كخير النبي مانيا. نعم.
نعم. آنية باليأملات.
Na yi rantsuwa rantsuwa da raƙuma.
Na'am, shi bai da fasa iyali.
Yartami biha najawu da gaggawa take jifa da raƙuma, saboda gaggawa inda sun jefa su ake a cikin jeji suna tafiya baina
بين أجواز الفلاح.
Tsakiyar jeji, a juwazin fala, tsakiyar jeji. Huse Masu zurfin idanu.
Husin. كأشباه الحنايا.
Kai ka ce baka ne, kai ka ce bakaya ne saboda ɗankwarar dummarin cikinsu.
يرقبن بالأمشاج.
Suna kwaɓewa da macuɗanyin wato amshaji, shine macuɗanyi na gumunsu da jini min jazabul bura, saboda can zoben da yake hancinsu, irin yadda ake yi musu zobe ko akala.
نعم. يرسبن في بحر الدجى.
Eh, suna yin wato ninkaya a cikin kogi na duhu.
وبالضحى.
Da kuma kogin hantsi, lokacin hantsi gudu suke yi.
يلقون في الآل.
Suna ɗaukaka a kan wato alin kawalweniya.
إذا آلوا دفا.
Idan kawalweniya ya ɗaga a sama, hasken rana da za a gano kamar ruwa, sai a ga kamar ninkaya suke a cikinsa suna tafiya.
أخطابهن من جفا ومن وجا مرسومة.
Kafafunsu saboda tafiya ba takalmi shine a hafa hafa wa min waja. Haka nan kuma saboda ciwo na kafa da yake samu saboda tafiya shine felkaci. Marsumatun abar daurewa ce ta kharu wasa, tana kwaɓe farar tsakuwa da jininta.
يحملن كل شاحب.
Suna ɗaukar dukkan wanda yake matafiyi wanda jikinsa ya canja saboda tafiya, mu ifan wanda yake mai karkacewa duk ya zamanto ya kankare min nuratul abil guduwi, saboda dawwamar da tafiyar safiya da ta dare.
والسرى. نعم نعم. بر براء للطوى.
Eh, barin mai biyayya, durin dawa tsawon yunwa, baradus manahu sun fiƙe jikinsa, fa huwa ka kidihin nabi, shi kai ka ce aku shine na magarya mahaniyar kara abin karyawa baya.
ينوي التي فضلها رب العلا كما هو.
Fasalu. Fil hajji wal umrati wa al ma fiha.
Na'am.
Matafi.
Na'am.
A Allah kai ma ake haji. Yanzu allati faddalaha rabbul ula lama naja turbataha ala al una.
حتى إذا قابل استغرى.
La yamliku من haythu jara
ثم تناب والزنا ثم تجاء مروتين.
مسلما. فسعى وأوجب الحج وسن عمرة من بعد ما حج ولبى ودعا.
ثم ترى
بالملبين إلى حيث تحج مع زمان ومنى، ثم أتى التعريف يقوم مهبطا.
بين آل فالنقا.
ثم أتى المشعر يدعو ربه وهيبة
تضرعا حتى هدى مصانفا
سبعا وسبعا بعدها العقاب والسوى وراها للتوليد في مرا أجرا وقلا هجرا لغا.
وسايما بين أي أعرض Babu fil haji, babu da yake magana aikin haji, wal umratu da umra, wa af'al ma fiha, da yanda ake aikin haji da umara. Allah ka hore mana abu zuwa.
Amin.
Yanzu allati faddalaha rabbul ula.
Yana mai nufi zuwa gurin da Allah ya fifita shi, wanda Allah shine ubangijin dukkanin ɗaukaka.
Lamma da turbataha.
Yayin da Allah ya shimfiɗe turbaya ta alal guna akan gine-gine, Allah ya fifita ta.
Hatta idza qabala astu'bara.
Har yayin da ya zamanto ya ga yau gashi da Ka'aba ya fuskanci ta, ta kan shi ya ganta, sai hawaye ya zo masa.
La yamliku dam al-ayn.
Baya iya riƙe hawayen idanunsa min haisu da yake kwarara saboda farin ciki, yau gashi a ɗakin Allah.
Min haisu jara.
Allah kai mu.
Amin.
Thumma tadaba wansana.
Sannan ya dawafi kuma ya juya musliman, yana mai tsotson Hajar Aswad.
Thumma taja al-marwatayn.
Sannan ya tafi zuwa ga Safa da Marwa. An haɗa Safa da Marwa, an musu wato tagalibi, ba ta siya ba ne, ya zama kamar zuhurai ne ko bakarai ne ko umarai ne ko isha'ai ne ko zuhurai ne.
Fasa'a.
Sai ya zamanto ya yi Safa da Marwa.
Wa awjaba al-hajja.
Ya lazamta wa niyyar kansa ɗauka aikin haji.
Wa sanna umratan.
Ya maimaita kuma da umara, ya zama ya yi kirani kenan.
Min ba'di ma ajja.
Bayan ya ɗaga murya da sautin labbaik Allahumma, ya yi tarbiya, ya roƙi Ubangiji.
ولبى ودعا. Na'am. Thumma taraha fil mulabbina.
Eh, shi aka ce abin da ya fa aikin haji a sajju wal ajju. Sajju zub da jini, ajju daga murya da talbiya. Sannan ya tafi zuwa mulabbina masu yin talbiya ila haisu tahajjal ma'al mana, inda ya zamanto duwatsu guda biyu suka tsare shi ne gurin Muzdalifa, tsakanin Muzdalifa da Mina, wa Mina da Mina.
Ila haisu Thumma atat ta'rifa.
Sannan ya je filin Arfa.
Yagaru mukhbiran.
Yana mai bi, yana mai tawaru, yana mai tafiya da tawaru.
Muwaqiban bayna al-ali.
Yana mai tsayuwa tsakanin duwatsu da guri da ake ce masa Naqa'u.
Fannaqa. Na'am. Wasta'anaba as-sab'a.
Sun ba a tal mash'ara, sannan ya je mash'ar harami da uran bahu, yana kirarin addu'a ga Ubangiji bayan asuba kafin rana ta hutu a ranar sallah. Tadarru'an, da kankan da kai, wa khifatan, da koyewa da kuma jin tsoro. Hatta da hadi ya je hadaya, din da daga mash'ar haram zai zo ne yayi jifa, sannan ya zo yi hadaya, sannan ya aski, sannan ya je yi dawafin ifara. Wasu na nufin saba'a.
Wasta'anaba as-sab'a.
Sannan ya kuma fara dawafi bakwai.
Wa sab'an ba'daha.
Da kuma wani bakwan bayan ta.
Was-sa'ya ma bayna al-iqabi was-sawa.
Ya kuma yi sa'ayi tsakanin Uqabu da Sawa, tsakanin wato Aqaba da Kudan.
Wa raha lit-tawdi'i fi man raha.
Sannan idawo Ka'aba i dawaful wada'i cikin masu dawowa.
Hatta a'raza ajran.
Har sai da ya taro lada.
Wa qala hujran.
Ya jefar da munanan maganganu da aka ce an hana.
Na'am.
Fi kasan biyar bil khairi.
Allah ya saka da alheri.